العالمين. من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 9 ko 10 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 25 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2018. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Muna bayani kan abubuwan da suka sa Yahudu suka samu nasara gare mu lokacin da suka kire mu zuwa ga tafarkinsu muka karɓa musu. Alhalin ajiya sun kira su Abubakar As-Siddiqul Akbar zuwa ga tafarkinsu ko ba su karɓa ba. To yana daga ciki rashin biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun waye gari ba mu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna masu tsananin faɗa da ita. Muna masu tsananin faɗa da ita maimakon mu yi aiki da ita. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mu a cikin Alƙur'ani, duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi mu riƙe shi mu yi aiki da shi, abin da ya hane mu da shi kuma mu hannu, wa ma atakumur rasulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
A'a, akwai gyara dai koko akwai gyara. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma atakumur rasulu, dukkanin abin da manzo ya zo muku da shi, Wani manzo? Sai aka sa alifun da lamun domin su karantar da mu wani manzo ne ake nufi. Wannan manzon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da ya zo mana da shi ba a keɓe ba ko? Wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo ya zo muku da shi, fa ku zuhu, to ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu, haka ma duk abin da ya hane ku daga gare shi, fanta huto, ku hannu. Abin da duk manzon Allah ya zo da shi ya ce gashi a aikata, to mu aikata. To su Abubakar As-Siddiqul Akbar sun kasance a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na rufe bakin shi ga abu suna aikatawa. In hani ne kuma annabi na rufe bakin shi game da hanin, kuma sai kaga sun hannu. Haka rayuwarsu ta ƙari ga baki ɗayansu, masu matuƙar ɗa'a ga annabi. Don shi ne daga cikin kafuran da aka aiko lokacin sulhu Hudaybiya domin a yi sulhu tsakanin annabi da mutanen Makka, da ya koma sai ce musu, na zo muku daga wajen wani mutum wanda ni dai kun sani, na zauna wajen sarki Kisra, na zauna wajen sarki Kaisar, ya lissafa manya-manyan sarakunan duniya. Ya ce ban taɓa ganin mutane masu biyayya, masu so, masu ɗa'a ga basarakensu ba, ga shugabansu ba, kamar yadda sahabban Muhammad suke so, suke ɗa'a, suke biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wallahi da annabi zai kako majina ya zubar, kowa ko kowa yake wa zai fara caɓe majinar ya shafe ga jikin shi. Haka ma idan annabi ya yi alwala ya raga ruwa, ko kowa suke yi, kowa dai so ya kai ya samu wannan ruwan, ɗan kufa-kufan ruwan ya shafa ma jikin shi. Ya ce don haka kusan Muhammad ya yi ƙarfi, ya yi girma a cikin al'ummar shi, wallahi suna matuƙar son shi. Wannan kuma ya daidai da abin da Abu Sufyan ya faɗa ko lokacin bai musulunta ba, lokacin kashe Hubayb, da yake cewa ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad ke son Muhammad ba. Shi fa basarake ne, ana biye da shi biya irin ta jahiliya, amma kuma shi da idon shi ya ga manyan sarakunan duniya, bai taɓa ganin wanda mabiyan shi suke so kamar yadda sahabban Muhammad suke so Annabi Muhammad ba. To haka ake so ka bi Annabi Muhammad. Kada ka tsaya a ce maka ƙala Rasulullahi ka tsaya kana wata tambaya. Wanda duk ya riƙe sunnar annabi yana da albishir, tabbas zai samu aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkanin al'ummata za su shiga aljanna. Sai ce illa man aba, sai fa wanda ya kiya. Hato mamaki suke yi, wa za a buɗe mu ƙofar aljanna, ga ni'imomin da suke cikin aljanna, yana hango irin manya-manyan motocin nan na aljanna suna zagaya da jirage, ga manya-manyan gidaje. Sa'an a buɗe mishi gate a ce ka shiga, ya ce ba zai shiga ba. Suka ce wa man ya aba ya Rasulallah, wa zai ƙi shiga ya manzo Allah, an buɗe mishi ƙofar aljanna? Mamaki suke yi. Ya ce man ata'ani faqad dakhala aljanna, wanda duk ya mini da'a ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ko ya saba mini shi ya ƙi shiga. Don haka ka bi annabi ka samu aljanna, ka ƙi bi annabi Allah ya haramta maka aljanna. Don haka ƙofar aljanna shine biyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ita wannan sunnar ba kamar mutane da al'amuran duniya take ba. Kaga idan mutum ya mutu, iyalai ne da dukiya ta da menene duka za a rako shi a zuwa makabarta ko? Da za a ce to kamata ya yi babban ɗanɗan sai a gama ka da mahaifi a rufe.
Yanzu zai ja baya ko? Sai ya fara kawo hanzari, a'a, ai ba haka lamarin yake ba, ai fahimta ne ba ku yi ba, a rufe baba shi kaɗai, mu je mu yi mishi addu'a, ai yana neman masu yi mishi addu'a. So kun ga ba zai shiga ba, ko ba haka ba? Sai a ce to ai uwar gidan shi shekarar su 50 tare, ya kamata a rufe su tare. Ranar da kaga gudu. An fahimci wannan? Akwai masu ba da labari, suna ba da labari, tsohuwa ce kullum kwance take bisa gado, tana faɗi ita dai Allah ya kawo mutuwa, yau shekarar ta 100 ba kaza, duniyar ba daɗi, kaza kaza. A ran nan cikin shedanin jikokinta sai ta samu ɗaya, sai ya shige ƙarƙashin gado. Da dare tana faɗin Allah shi kawo mutuwa, ni dai Allah shi kawo mutuwa dai in mutu in huta. Sai ta ji motsi ƙarƙashin gado, ana fitowa ana faɗi inna, tana faɗin iya ce to ga mala'ikin mutuwa. Sai ga tsohuwa da gudu ta ci kilomita 2. Wadda sai an riƙa ta a kai ta ban ɗaki, amma ga ta tashi kilomita 2 da gudu. To haka al'amari yake, ba wanda ke da a turbuɗe shi tare da kai ko? Wanda da ya ji labarin mutuwa yanzu ko zuwa ma bai yi. Wallahi da ɗanka zai ji labarin in an zo za a kama shi da ƙarfi a tankwara a gama shi da baban a sa ciki a rufe, to bai ma zuwa, sai ya kwance gida. In an zo ya ce wallahi ai bai da lafiya, shi yasa bai zo, bai samu halartar jana'izar baba ba. To amma ita sunna ku tsaya ku ga yadda take. Wani malami wanda ake kira Muhammad bin Bashar yake ba da labari, ya ce ƙalali Ibrahim bin Adham, wani babban malami Ibrahim bin Adham ya faɗa mini, ya ce tabi'itu janazatan bisahil, ya ce na biya wata jana'iza a ainihin gabar kogi a wani gari da ake kira a Sahil. Ya ce an ɗauki wannan gawar, mutane sun taru dubu kan dubu, tafi ake, kowa ya yi tsit, ga alama babban mutum ne. Faƙultu, sai ni ce barakallahu li fil mauti, ni ce Allah dai shi min albarka a cikin mutuwa ni ma. Ka sai idan ka ga wata gawa mutane sun bi ta da yawa, sai kai gurin kai ma idan ka mutu ina ma a ce ka samu irin wannan taron, saboda taron al'ummar musulmi rahama ne. Don haka shi na sai ce barakallahu li fil mauti, ya ce ya Allah kai mini albarka a cikin mutuwa, bi ma'ana ni ma in samu irin wannan taron. Ya ce ina rufe baki, fa qala qa'ilun min sarir, sai wani mai faɗa ya faɗa a cikin karaga ta mutuwa ta gawat, wa ma ba'adal mauti, sai ji sauti ya fito an ce har da bayan mutuwa ma. In ka roƙi Allah shi maka albarka a cikin mutuwa, to ya maka albarka bayan ma ka mutu. Ya ce fada kala, ya ce sai tsoro ya shige ni, ya ce kuma gani ina cikin waɗanda suke ɗauke da karagat. Ya ce har sai da ya zamanto ni kasance ma ban iya riƙa karagat a yi tafiya tare da ni. Ya ce hannuna ya yi sanyi saboda na ji cikin karaga ana min magana. Ya ce fadu final mayitu, aka turbuɗe mamacin. Wansarafu, mutane suka juya suka koma. Waƙa'atu indal qabri, ya ce sai ni tsugunna gun wannan kabarin, mufakkiran fil qa'ili li min as-sarir wa ma ba'da al-maut. Ina ta tuntuni, ina mamaki, ina al'ajab na shi wai wane ne ya ce mini wa ma ba'da al-maut a cikin wannan karaga ta mutuwa. Shin mamacin bai ida mutuwa ba ne, ko bayan an mutu kuma ana magana? Ya ce yana zaune dai a nan, fagalabat ni ainaya ala rukubati, sai idanuwa na suka rinje ni, sai bacci ya ɗauke ni, ina nan gurfani akan anifin gwiwoyina. Ya ce fa'iza ana bi shakasin min alƙabri a hasanan nasi wajha, sai ga wani mutum kawai na ga bul ya fito daga cikin kabari wanda ya fi kowa kyawun fuska, wa atyabahu riha, kuma ya fi kowa ƙamshi, wa anqahu siyaban, sannan ya fi kowa tsaftar sutura.
Wa huwa yaqulu, yana cewa ya Ibrahim, ya kai Ibrahim. Qultu, sai nace labbaika, karbawa ka, faman anta yarhamukallah, kai wane ne? Allah dai maka rahama. Qala, ce to anal qa'ilu laka min sariri wa ma ba'da al-maut, ni ne wanda ya ce maka cikin karaga wa ma ba'da al-maut, ni ne. Fa qultu lahu, sai nace mishi ina gama ka da Allah wanda ya halicci rayuwa, ina gama ka da girman Allah, man anta, wai kai wane ne, kai wane ne? Allah sai ce ana sunna, ni ce sunna. Ya ce akunu li sahibi fi duniya hafizan, ni sunna zan kasance, ina kasancewa ga ma'abucina a rayuwar duniya mai kiyayewa, kullum fakon shi nake ta yi, ina ta gadin shi. Wa alaihi raqiban, in zamo kuma abokin shi, makusancin shi, fil qabri, a cikin kabari. Wa nuran, sa'an nan kuma in kasance mishi haske a cikin kabari. Ya ce wa fil qiyamati sa'iqan wa qa'idan ila aljanna, sa'an nan a gobe kiyama in kasance mai korawa ko mai yi mishi jagora har zuwa ga aljanna. Ashe kaga sunna za ta yi ma abin da ɗanka bai iya maka ko? Uwar gidanka da kuka shekara 50, sunna za ta yi maka abin da uwar gidan ba za ta iya maka ba. To ita haka sunna take da ɗai, wanda ya riƙe ta to akwai ranar da zai ga amfaninta. Ranar da mutuwa ta ɗauke shi, wallahi lokacin da ake ɗauko shi cikin karaga tana nan tare da shi, babu wani mala'iki na azaba wanda ya isa ya kusanto shi. Idan an kai shi cikin kabari kuma an zo mishi tambaya, mala'iku biyu sun zo mishi, malaka ne aswada ne azraka ne, sunna ita za ta yi mishi tsaye, za ta yi mishi tsaye. In an ce mishi marabuka, in ma yana sai ta ce Ubangiji ne, shine Allah. Ita ka karɓa mishi. A cewa ma dinuka, ta ce dinuhul Islam, addinin shi shine musulunci. Don haka ba za ta yadda a taba shi ba. Gobe kiyama ana miƙewa, sunna za ta riƙa hannun shi ta ce zo mu je. Mutane ana cikin haulul kiyama, cikin tashin hankali da fitina da musiba ta kiyama. Wasu huskoki ga su baƙi ƙirin kamar kwalta, wasu fuskoki ga su sun yi ƙura, ga mutane nan nau'i daban-daban. Wani mutum daga ganin ƙirar jikin shi kasan ba irin ka ba ne, gabanin a daidaita halitta. Mutane tun daga na fare har zuwa na ƙarshe gashi an fito gudu ake ta yi. Suna za ta ce zo riƙa hannunka, za ta ja hannunka, za ta je tinkis tinkis tinkis, ta ƙwanƙwasa ƙofar aljanna ta ce wannan nawa ne. A ce kewa, ta ce sunnar annabi, a ce to ke isa. Sai a buɗe gambun ƙofa sai a ce Mala Abdulkarim bismillah. Don haka yan uwa musulmi, mu bi sunnar annabi, kada wani abu ya ɗauke ka daga sunnar annabi. Wallahi ku da 'ya'yanka ne suka ƙi sunna, ka ƙi su akan sun ƙi sunna, kada ka bi su. Idan iyayenka ne, kai musu da'a ta iyaye, amma kuma kada su raba ka da sunnar annabi. Domin ko babu wanda zai iya maka gata irin gatar da sunna kai maka. Yinin kiyama ma 'ya'yanka gudu suke, ba su son ka gansu, matanka gudu suke, 'yan uwanka gudu suke, iyayenka gudu suke, ba mai son ya ganka. Yawma yafirru almar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة.
Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi. Yinin kiyama yini ne da mutum yake gudu daga ɗan uwan shi. Da ka ga wanka ko ƙaninka wanda idan kun haɗu da shi, ka sai idan ka bar garinku, duk da ɗan garinku ka haɗu da shi ko ka je wata ƙasa Aka ce wannan ɗan Najeriya ne, za ka ga duk kana son shi ko? Ko ka je wata jiha kana Rivers State, sai aka ce ga ɗan Sokoto nan, za ka ji kana son shi ko? Ko kuma ka je wata jiha aka ce ga ɗan local government ɗinku nan, za ka ji cewa wannan naka ne. To balle a ce ka je wata ƙasa sai a ce ga wane nan uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ko wane ne wanda kuke uba ɗaya da shi, ka samu aboki ko? To a yinin kiyama ka zo baƙon wuri, amma kuma ga ɗan uwanka can, ana ce maka ga ɗan uwanka can, sai ka juya ka ruga nan, shi kuma ya juya ya ruga can. Yawma yafirrul mar'u min akhihi. Ka ruga kana gudu, sai a ce maka ai to mahaifiyarka na can gurin, ita ma a ce ga ɗanki can ya rugo zai zo wurinki, sai ta juya ta fasa da gudu, kai kuma sai ka juya ka canja hanya ka fasa da gudu. Mutum yana gudu daga mahaifiyar shi, la haula wala quwwata illa billah. Wa ummihi wa abihi, ya gudu daga baban shi daga mahaifiyar shi. Wa sahibatihi, ya gudu daga matar shi. Wa banihi, ya gudu daga 'ya'yan shi. Li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi ko? To amma a daidai wannan lokaci ita sunna hannunka take riƙawa, labari kuke da kai da sunnar annabi. Ita za ta kai ka har zuwa ga ƙofar aljanna, sai a buɗe maka ƙofar aljanna ka shiga. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma wani malami wanda ake kira Muhammad dan Nasar As-Sayyid yake cewa mahaifina ya kasance wanda aka jarabta da son duk lokacin da ya gauta jana'iza sai ya tsaya ya mata sallah, saboda akwai lada mai yawa ga wanda ya tsaya ya sallar jana'iza ko? Sa'an nan yankin lada na biyu kuma wanda ya bi ta aka kai ta har aka rufe, to zai dawo da yankin lada biyu na manya-manya da kasan manya-manyan duwar watsun da suka fi kowane dutse girma da ka taba gani. To haka tulin ladan yake. Don haka shi ya kasance an jarabce shi da son yin irin wannan sallar ga man arifa wa man lam ya'rif, ga wanda ya sani da wanda bai sani ba ma. Domin wani zai ce to ni zan tsaya yin sallah ban ko san kowa ne ake masallar ba, shi ba ruwan shi, zai tsaya yayi. Shi na ce babanmu yake ba mu labari, faƙala ya bani, ya ce ya ‘ya'yana, ya bani, ya ɗana, ya ce kharajtu yawman min suqi, ya ce wata rana na fito daga kasuwa ashtari hajatan, domin in sayi wani abin da nake buƙata. Ya ce fasadabtu janazata rajulin, sai na dace da an biyo da jana'izar wani mutum. Ya ce ma'aha khalqun kasirun, tare da ku wannan gawar akwai taron mutane masu matuƙar yawa. Ya ce ko ma a arifu minhum ahadan, ban san ko ɗaya daga cikinsu ba. Qultu, ya ce sai na ce a raina amdi ma a hazihil janaza, lalle zan shuɗe, zan tafi tare da wannan gawar, zan je, ni ma zan je. Usalli alaiha, zan yi sallah gare ta, wa aqifu, kuma in tsayu hatta rawiha, har sai an rufe ta. Yace fata bi ituha, na bi wannan gawar. Yace muka yi sallah gare ta, aka ɗauki gawar aka je da ita har makabarta, wa adkhalul hal maqabara, suka shiga da ita makabarta. Wa ja'u biha ila qabrin mahfurin, suka zo da gawar har zuwa ga wani kabari wanda aka gina. Yace fa nazala ila alqabri nafsani, sai mutum biyu suka shiga cikin kabarin. Wa jazabul mayyita, suka ainihin janyo mamacin, fa akhazuhu, suka riƙo shi, wa sarahu alaihi sauba, suka dan sassafta tufa abin ga sutura gare shi, wato wannan likafanin nashi. Yace wa kharaja wahidun, sai ɗaya daga cikin sai fito daga cikin kabarin, wa baqiyal akhar, sai ɗaya ya ki fitowa, yayi zaman shi a cikin kabari. Wa hasan nasu turaba alaihi, mutane suka riƙa zuba turɗa gare shi, aka ta zuba turɗa har aka rufe tare da mutum guda. Fa qultu, sai nace ya qauma, ya ku mutane, yudfanu hayyun ma'a mayyitin, ana turbuɗe rayayye tare da mamaci? Ni ban taɓa ganin wannan aikin ba. Shi haka dai na juya dai a taƙaice in takaita. Mutane babu wanda duk nittar ba sai yanga kawai ya juya ya wuce ya ƙyale ni. Ya ce sai nace to wallahi la abrahu ha min hahuna, ba zan gushe daga wannan wurin ba hatta ya shafa Allahu li amma ra'aitu, har sai Allah ya buɗe mini Ya bani haske, ya bani ilimi kan abin da na gani. Ban daga wurin nan sai na san dalilin da yasa aka turbuɗe wannan mutumin mai rai tare da matacce, ce ni ban taba gani ba. Ya ce na zo dai na tsaya na yi karance karance na, duk da yake ma Allah ya sa ya karanta Ƙur'ani. Kun san ba a karatun Ƙur'ani gun kaburbura ko? Domin in ka wuce ga aya, azaba za a yi ma wanda ke ciki azaba. An gane? Ya ce can dai na ɗaga hannuna na ci gaba da roƙo Allah, ina faɗin: "Rabbi ikshibli amma ra'aitu." Ubangiji, ka yaye mini, ka buɗe mini, ka haskaka mini, ka bani ilimi game da abin da na gani. Fa inni khaifun ala aqli wa dini. Ni fa na ji tsoro, mutum ne wanda yake ya tsorata, hankalina ya tashi, sa'annan kuma na ji tsoro ga addini na. Ya ce yana haka fanshaqqal qabr, sai na ga kabari na tsatsagewa. Wa kharaja minhu shakasun, sai na ga wani mutum na hitowa. Fa walla mudbira, yana fitowa kawai sai ya juya ya ba da baya ya ci gaba da tafiya. Fa qumtu wara'ahu, ni tsayu bayan shi ina ta roƙon shi. Fa qultu, sai na ce mishi: "Kai wane ne?" Ya ƙi ya jiyo. Na ci gaba da gama shi da Allah dai a takaicen takaitawa. Ya ce ina haka sai kuma ga wani mutum sun haɗu da shi sun ci gaba da tafiya ko? Ya ce to fa na hannu malaka ne, mu mala'iku ne, min mala'ikatin rahama, daga cikin mala'ikun rahama. Wa qad wakilna bi ahli sunna, an wakilta mu ga ahli sunna kawai, idza wudi'u fi quburihim, idan aka sanya su a cikin kabarin su, mu shiga a rufe tare da mu. Idan an rufe tare da mu, ba za mu gushi ba har sai mun fi bashi amsa, ya ba da amsa ta abin da aka faɗa mishi. Tambayoyin da duk aka yi mishi sai ya ba da amsarsu, sai mun naƙalta mishi hujja. Ya kasance duk tambayar da an kai mishi zai ba da amsarta. Idan aka gama mishi tambayoyi a cikin kabari, sa'an nan sai mun wuce. Kaga ashe mutanen da suka rufe sun saurin wucewa ko? Annabi ya ce ya rufe mutum, to ku tsaya tsawon sa'a ku ta mishi addu'a ga kabarin shi. Fa innahu yus'alu al'an, ya ce wannan lokacin lalle ana nana mishi tambayoyi. To muku da mun rufe, gaggawa kawai ake ta yi. Gashi yana son addu'a, amma gashi ta gudu kawai ake ta yi, ana buga mashushuka da motoci ana dawowa ko? Za a tsaya a yi ta mishi addu'a, ana ta mishi addu'a: Allah ka ba shi dama ya karɓa tambayoyi, Allah ka ba shi dama ya karɓa tambayoyi. Wannan zai sa a buɗa mishi kabarin shi, kabarin ya ƙara faɗi, zai iya kai har zira'i 70 gabas zuwa yamma, zira'i 70 kudu zuwa arewa. A buɗa mishi kabarin shi, a haskaka mishi kabarin shi, a kyautata mishi kabarin shi, a jawo mishi wani connection na haske daga aljanna. Wallahi da za ka ga kabarin da ya fi gidan da dukke duniya kyawu. Kun ga shi can da yana daga kai ya dibi silin ko? To yanzu idan ya daga kai, fitillun aljanna ne zai riƙa ganin suna kyalkyali, saboda ya bi sunnar annabi. Haka sunnar annabi take. Ya Allah ka samu aljanna. Na ba mu misali mutumin nan da wani mai tonon kabari ya zo ya buɗe kabari ko? Yana janye bulo sai ga wani irin haske, ga wani mutum zaune bisa wata kujera yana karatun Ƙur'ani cikin kabari. Ya ce, "Kai wane ne?" Ya ce mishi, "Kai, a kamata sa'a, kiyama ta tsayu ne?" Ya ce a. Ya ce, "To ruddud labina, mai da bulon." Sai ya mai da bulo ya rufe. Ku duba ku gani. Don haka duk wanda ya riko da sunna ya tsira. To haka idan muka riƙi sunnar annabi, muka riƙi horon annabi, Yahudawa ba za su taɓa samun nasara a kanmu ba. Amma ma dama muka watsar da horon annabi gefe, to babu shakka Yahudawa ba za su gushe suna samun nasara gare mu ba har abada. Don shi ne sahabbai, kamar da ni ba mu misali jiya, wasu suka wajen yaƙi, Abu Ubaida ya sara kan mahaifin shi ko? Ko bai damu ba. Sa'an Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul Ya ce zai sare kan mahaifin shi ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mahaifin shi ya ce gabbarana Ibnu Abi Kabsha, yana wulaƙanci, yana faɗin magana ta wawwautawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan muna son mu samu mu kuɓuta, mu zamo yadda su As-Siddiqul Akbar suka zamo, Yahudawa ba za su samu nasara gare mu ba, to mu bi sunna. Na huɗu shine annan sura din Allah, mu taimaki addinin Allah. Mu zamo a duk lokacin da ake son taimako ga addinin Allah muna tsaye kan gaba wajen taimaka ma addinin Allah. Haka sahaba Annabi suka zamo. Annabi bai taba buɗe gidauniya ta taimakon addinin Allah ba face sahabbai kowa ya zuba abin da ke gare shi ba. Wani zai je ya ɗibi sa'i na dabino shi kaɗai ke gare shi ya zuba. Ya Allah, ka san dai a gidana ban mallaki komai ba sai sa'in dabino. Iyali na can na baro su suna kuka, in ban musu dabinon nan su ci, kuma ga Allah na buƙata, ni ko ba zan iya ba ya Allah. Don haka ga sa'in dabinon nan na zube ya manzon Allah, na bashe shi sadaka, na bashe shi fi sabilillah. Haka sabon Annabi suke ta yi. Wani idan ka ga abin da zai ɗebo sai ya baka tausayi. Ɗan abin da zai, wani gari ne zai kullowa ga mayafin shi, zai kullo garin ya zo ya walwala garin gaban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ga abin da na mallaka nan, da na mallake sama ga haka ya manzon Allah da na bayar da shi. Dama alƙawalin Allah ne yana suratu Muhammad aya ta 7, in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tansurullaha, idan kuka taimaki Allah, bi ma'ana kuka taimaki addinin Allah. Aka cewa zai taimaka ma addinin Allah, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kuka yi kwaikwayo da su As-Siddiqul Akbar, kuka yi kwaikwayo da su Umar Al-Faruq, su Usmanu Zunnurain, kuka yi kwaikwayo da su, kowa ya ɗebo abin da ke gare shi ya zube. Dama shi ɗaya yana zuga zuciyarka, yana ce maka idan fa ka ɗiba ka bayar wajen ciyar da addinin Allah za ka samu talauci. Yanzu idan ka ba da wannan dukiyar, idan ajima ta yi fa ya za ka yi? Sai ya riƙa sanya maka shakkuna, sa maka rowa cikin zuciya. Yana nuna maka da kaciyar to za ka samu talauci. Amma idan ya ji mai kiɗa ganga ya yi ƙyalƙyal sai ci tashi zuba, ko ka ba da waɗannan ai sake samu wasu za ka yi. Sai ya riƙa tunuma ai akwai ma wasu kuɗi da ka taɓa bari wuri kaza, ai ma ƙila za a kawo maka su, ai ma cinikin da za a yi yau da na gobe da na jibi zai fi na kullun yawa. Zai riƙa nuna ma tashi zuba, ba shi mota, ba shi kujera haji, ba shi menene. Amma idan an ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira, lokacin da in an faɗi haka jinin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar yake hawa har zuwa ga kai. Kowannen su sai ya je ya kwaso abin da ke gare shi ya kama manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi ga abin da na mallaka. To kai ku a daidai wannan lokacin ne Iblis zai zo ya kama lallashinka, ya nuna maka idan ka ciyar fa za ka samu talauci. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan ne muku wa'adi da talauci, idan kun ce za ku samu talauci. To shi ko Allah ya ce in tansurullaha, in kun ka taimaki addinin Allah, yansurukum, shi ko Allah zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, ya kafe dugaduganku. Akwai wanda isa ya kada wanda Allah ya tsayar, wanda Allah ya kafe dugadugan shi, akwai wanda isa ya kokowa da shi ya kada da shi? Sai ka ji an cewa na an buga an bashi, an tunkuɗa, an sassaƙa, an sara, an buga an bashi. To addinin Allah yake taimako. Don shi ne lokacin musulmi ƙwara 10 sai kaga sun kori kafiri 100, ana kafiri 100 na gudu. Musulmi za ka gani da takobi wanda ko ɗaɗa shi ba a yi ba. Takobin nan kuma zanen mata shi ne aka ɓarka, Aka zo aka sa aka yi hannun takobin, aka mimmirɗa aka yi hannun takobin. Ga kafuri riƙe da takobi yana walƙiya, kana ganin fuskarka cikin takobin, amma kafurin zai watsar da takobin ya ruga ya dafe kai yana kuwa, musulmi su zo su kwashe takubban. Mai adda ya kori mai bindiga. Wallahi sai wanda ya riƙe addinin Allah. Idan ka riƙe addinin Allah, za a buga, a buga, a buga kuma a barka. Duk inda za a shiga da kai duniya, a shiga da kai, za a shiga da kai kuma za ka fito lafiya. Duk wanda zai yi fada da kai, zai yi hasadarka, zai yi, ya je ya yi. Wanda ya rabo bai kallon fada ba, ya je ya yi. Zai yi a banza kuma ya gama a yofi, ba zai samu nasara a kanka ba. Domin me? Allah shi ne ya kafe dugaduganka. Akwai wanda zai kokuwa da Allah? Don haka in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To me yasa ake cewa a ciyar saboda Allah, sai a ga mutane suna ta yi baya da baya? Duk lokacin da aka kira mutane zuwa ga Allah, sai a ga mutane suna yi da baya da baya. Ya ayyuhal ladzina amanu malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillah.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, malakum, wai menene ya same ku? Wani irin rauni ne ya same ku? Iza qila lakum munfiru fi sabilillah, idan aka ce ku fito a cikin hanyar Allah, in jihadi ne za a yi aka ce ku fito, in kuma dukiya ce za a ciyar saboda Allah aka ce ku fito, thaqaltum ila al-ardi, sai ku riƙa nauyi zuwa ga ƙasa, mutane su riƙa ja da baya da baya domin an ce za a ciyar da addinin Allah. Sha'ara ditun bil hayati duniya, shin kun yarda da rayuwar nan ta sittuna aw saba'una? Kun zaɓe ta ne min al-akhirah bisa ga rayuwar lahira? Kuna ganin tafin rayuwar lahira? Kana ganin ɗan POP da ake maka a nan duniya, a sa maka yar chandelier da yan kafet da wani ɗan tiles na duniya, ya fi maka na lahira? Ga hankicif ɗin Sa'ad ɗan Ma'azin nan da za a yi mai kuɗi, a yi ma duniya kuɗi, ya fi duniya da abin da ke cikin ta tsada. Don haka ka dibi irin tattalin da Allah ya maka. Koko kana so ka ga hasken chandelier, ka ga haske na fitilun duniya, ka shiga AC na duniya, sa'an nan ka shiga cikin tsananin duhu na kabari. Ba ka son daga cikin kabarinka a jama on the ground connection daga aljanna, ka riƙa gani daga fitilun aljanna? Ba ka son kullun sunna ta zo ta taya ka fira? Ba ka so kabarinka ya kasance maka wani lambu daga cikin lambunan aljanna? Ka fi so ka shekara 'yan shekarun da za ka yi a duniya, ba mamaki ma kila shekara ɗaya ta rage maka, ko wata ɗaya ya rage maka, ko sati ɗaya ya rage maka, ba a sani ba, ba wanda ya sani. Akwai wani wanda bara a azumi yana cikin waɗanda suka fi kowa ni'ima, yanzu yana can cikin kabari, sai dai a bashi labari ana na ana tafsiri a duniya. Akwai wanda an fara Ramadana da shi, amma yanzu yana can cikin kabarin shi. Akwai wanda an yi subahim da shi yau, an yi azahar da shi yau, an yi la'asar da shi yau, yanzu yana can cikin kabarin shi ana mishi tambaya. Rayuwar da baka da garanti na kwana nawa za ka yi a duniya. Sannan ko Allah ya ƙara ma shekara 100 bisa ga waɗanda kake da su, kwana 36,000 ne. Kwana 36,000 ne, su ne shekara 100 ɗin. Wata rana mala'ikun mutuwa za su zo su kewaye ka. Ka zaɓi mala'iku sanye da babbaƙun sutura su zo su kewaye ka, masu baƙar fuska waɗanda duniya babu abin da ya muninsu. Daga dubinsu babu wanda ya rashin tausansu a duniya, fuska ce ta marasa imani. Idanunsu jajir, sannan za ka duba sama ka ga har iya ganinka su ne, damanka, hagunka, gabanka, bayanka, har iya ganinka ko ina su ne. Sun zo domin su ɗauki rayuwa mai matuƙar wari, ƙazamar rayuwa wadda za ta shiga cikin azabar Allah, wadda za a sa cikin kitabul fujar. Haka kake nema?
To me yasa ka taskace abin domin jin daɗin duniya kurum? Me yasa baka tuna cewa cikin dukiyarka akwai rabon Allah? Me yasa baka tuna wanda ya baka rayuwa? Me yasa baka tuna wanda ya baka dukiyar, wanda ke da incin ya ƙwace dukiyar nan cikin kyaftawar gira? Me yasa baka tuna shi? A haka ne addinin Musulunci yake ta yi baya baya. Duk lokacin da aka zo ciyarwa ta addini, babu abin da ake tarawa. Ya an zo ciyarwa ta addini, za ka ga kuɗi waɗanda ba su taka kara suka karya ba. Amma idan an zo ciyarwa don wani abu na duniya, sai ka ga ana rididin miliyoyin kuɗi, ana ta ba da miliyoyin kuɗi, ana ta ba da miliyoyin kuɗi, an tara kuɗi waɗanda lissafin su ma sai an shirya, sai dai kila a sa injin ko don duniya kurum, amma don Allah ba a iyawa. La haula wala quwwata illa billah. Shi ka Allah madaukakin sarki cewa ya wala yansuranna Allahu man yansuru.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah madaukakin sarki ya ce wala yansuranna Allahu, tabbas kuma lalle kuma wallahi, ga nuna nan ga lamu nan, rantsuwa ce Allah ke yi daban-daban, cewa tabbas ni Allah ina rantsuwa zan taimaki man yansuru, wanda ya taimake ni. Wala yansuranna Allahu, tabbas Allah zai taimaki man yansuru, wanda ya taimaki Allah. Inna Allah, lalle Allah, laƙawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi. Idan kana cikin taimakon Allah, wallahi da Majalisar Ɗinkin Duniya da in akwai ta ɓarke duniyar da ta ɗinke duniyar duka su haɗa kai, wallahi ba za su iya faɗa da kai ba, wallahi ba za su iya faɗa da kai ba. To amma sai a ga mutum ya taskace dukiyar, ya kai ya ɓoye, shi bai ciyarwa. Kai duk da baƙo wannan bai iya ba baƙo ko balle ya ba makwabci, balle ya ba wani talaka, balle ya ba ya taimaki wani. Kuma in ya ga za a taimako ma bai son a taimaka, shi bai yi, bai so a yi ko? La haula wala quwwata illa billah. Wani malami da ake kira Al-Huwairis bin Dabbab yake ba da labari, yace wata rana ya fuskanto garin Madina, sai ya ga wani abu da irin daidai da abin da Abdullahi dan Umar ya taba gani, wanda na taba karanta shi nan. Ya kawo, sai ya ga wani mutum an fito da shi daga cikin kabari, kabari ya tsage ya fito. Ya ce amma shi wannan kan shi ke ci da wuta, shi kan shi ne ke ci da wuta. Wuta ke fita cikin baki, wuta ke fita cikin hanci, wuta ke fita cikin kunne, haka tana fita cikin ido. Yana faɗin iske ni, iske ni, ku shayar da ni, ku shayar da ni, ƙishirwa nake ji, ƙishirwa nake ji. Wallahi ƙishirwa ce tun ta lokacin mutuwa, wadda da za a game gulaben duniya a baka ka shanye su, ba su maganin wannan ƙishirwan. To tun wannan ƙishirwa ce yake ji shekara ɗaruruwa a cikin kabari. Allah ɗaya san sadda ya zamo cikin kabari. Wannan mutumin ya fito ce, sai ga wani mutum ya fito. To dama ya fito da ɗarme da sarƙoƙi yana gudu. Sai wannan da ya fito cikin kabarin sai ya ja sarƙa, yana janyo sarƙa sai ya mayar da shi, ya buge shi da sarƙan sai ya koma, sai ƙasa ta rufe. Ya ce raƙuma ta sai ta kasa ta jure, sai ta juya da ni ta koma. Ya ce muka je muka sauka, muka yi sallar magariba, muka yi sallar isha'i. Ya ce sai na yau ja Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Na ba Umar labari, ya ce ka fa ga abin da ya faru, ka ga abin da na gani da idona. Umar ya ce to ni wannan abin ya ta mini da hankali, na rasa gane ko menene. Ya ce a tara irin tsofaffin nan waɗanda sun riske lokutan jahiliya, tsofaffin nan ƙwarai. Aka tara su, ya ce je ka gwada musu kabarin. Ya gwada musu kabari, suna duba suka ce ayya, suka ce wannan kabari ne, haza kabarin rajulin min Bani Gifar, kabarin wani mutum ne daga cikin Banu Gifar, mata fil jahiliya, ya mutu lokacin jahiliya. Ya ce kuma mu dai a lokacin mugun halin shi da muka sani, walam yakun yara liddaifi haqqa, ya kasance bai ganin baƙo na da wani haƙƙi. In baƙo ya sauka, sai da ka sauka gidan shi, baƙo sai ya miƙa magatari ya ce to ka bi abin da za ka ci. Shi ba ruwa ne, ba zai iya ciyar da baƙo ba, bai ganin baƙo na da haƙƙi. Akan haka Allah maɗaukakin sarki mishi wannan azabar, kan shi ke ci da wuta, ya yi jajir, wuta in ya huro iska Wuta ke fitowa, in ya shaƙa kuma wuta ke shaƙi. Kunnuwan shi sun cika da wuta, bakin shi wuta ke fita, idanun shi wuta ke fita, yana faɗin iskini iskini, ku shayar da ni, ku shayar da ni. Kuma gashi ma lokacin jahiliya yake, balle kai da kake lokacin musulunci. Baka taimakon bako, baka taimakon maraya, baka taimakon kowa, baka dukiyarka ka taskace kai kadai ke ci. Ga addinin Allah na da buƙata, baka basuwa fi sabilillahi. Wanda in ka ciyar da dukiyarka cikin hanyar Allah ga addinin Allah ba hasara kai ba, Allah lillinka ma zai yi. Aƙalla Allah in ka bashi naira 1 ya linka ma sau 700. Aƙalla duk abin da ka bashi zai linka ma 700. In ka ba Allah miliyan 1 to Allah zai baka miliyan 700. Aƙalla in ma kyautar da kai, sadakan da kai fi sabilillahi, zuciyarka akwai imani sosai, Allah zai iya lunka da 700, sai a ce 700 sau 700, 49,000. Sai Allah ya linka ma sau 490,000 kenan ko? 700 sau 700 ba 490,000 ba kenan? Sai Allah ya linka ma, ka ba da miliyan 1 sai Allah ya baka miliyan 497. Kuma in Allah ya tashi zai iya linka 497 sau 497 ɗin nan. 497 sau 497, sai Allah ya lillinka su. Shi yake da hadisi ya zo, annabi na faɗin gwargwadon abin da duk wani ɗan adam ke bugun gaba da shi na arziki duniya, kamar ka jefa yatsan kana cikin teku, abin da yatsanka ya fitar cikin teku na ruwa a kwatanta shi da yawan ruwan da ke cikin teku, shine kwatankwacin arzikin da duk ke gare mu duniya cikin arzikin Allah. Don haka mu zamo masu ciyar da addinin Allah gaba, mu zamo jikokin su a Siddiqul Akbar, wanda zai kwashe duk abin da ya mallaka duniya a ce ya Aba Bakrin ma tarakta li ahlika, ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu. Ya ce na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah, sun isan musu. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Haka ma na biyar daga cikin abubuwan da za mu riƙa domin mu samu abin da muke so na ya kasance Yahudu ba za su samu nasara gare mu ba, shine asibatu ala dinillahi, tabbatuwa akan addinin Allah. Dukkanin wata jarabawa da muka gani cikin addinin Allah mu jure, kada jarabawa ta saka ka juya. Kaga kana ta bauta ma Allah amma kuma kullun dukiya ka rage yawa take yi ko? Kaga wani na ce yana saba ma Allah amma ƙara yawan dukiya kawai yake yi, sai ka ce kai, anya ko harkar nan tana ƙarewa? Ni gani kullun cikin sallah nake, ina ta roƙo Allah kuma kullun da ƙyar nake karya kumallo, amma ga wani can kullun cikin saba ma Allah yake amma kuma kullun cikin samun dukiya yake yi. To alƙawalin Allah ne, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin. Allah madaukakin sarki yake tabbas za mu jarabce ku har sai mun san masu jihadi, masu yi don Allah, masu yi da gaske da masu yi haƙuri, sai mun san su, mun tace su daga waɗanda in sun ga wata 'yan matsala sun bauta ba Allah, yau ya yi addu'a, gobe ya addu'a ba a karɓa ba, sai ce ya fasa ma bai koma addu'ar. In ya bi Allah ya ga bai fita cikin talauci bai ce kai bai koma biyan Allah. Ga wani can wanda kullun saba ma Allah yake yi amma kullun samun dukiya yake yi, ya manta da cewa istidraji ne Allah ke yi ma wancan. Istidraji Bahaushe ya ce mai kamar sake daga nesa ko? Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, a sa'ilin da suka manta da abin da aka tunatar da su da shi, aka yi musu wa'azin safe, aka yi musu na rana, aka yi musu na dare, ba su karɓa ba, suka kafurce ma Allah, suka butulce ma Allah wanda ya halicce su, ya ɗauko ni'ima ta ya ba su, amma suka butulce mishi.
Allah maɗaukin sarki ce fatahana alaihim abwaaba kulli shay'in, sai muka buɗa musu ƙofofin komai, ni'imomi na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ane musu istidraji, kiwon ragon layya. Hatta iza farihu bima utu, har sai da suka riƙa farin ciki, suna alfahari, suna bugun gaba da abin da aka ba su, suna ganin dukkanin wata ni'ima an ba su ita. Allah madaukakin sarki ce ana haka akaznahum bagatatan, sai muka riƙe su kwatsam. Yana kwance yana bacci, ko da ka buɗe ido sai ya ga ɗakin shi ya cika da mala'iku masu baƙar shiga. Ya diba gabas, ya diba yamma, ya je yin ƙurawa ya tashi, bai iya ya tashi. Ga su sun zo da makamai waɗanda duniya babu makamai irinsu, waɗanda za su cire rayuwar shi. Gashi babu abin da ya yi ciwon cirar rai. Na ba mu labarin da annabi ya bayar, hadisi ne yana silsilatul ahadisi sahiha, na mutumin da shekarar shi 100 cikin kabari aka tayar da shi, amma da ya miƙe yake ji yake kamar yau aka ɗauki ran shi. Yana jin raɗaɗi na ɗiban rai bayan ya shekara 100 cikin kabari. Sannan gashi mutumin kirki, yana da sima ta salihai, ya tashi yana kakkaɓe ƙasa ga jikin shi haka. To mukalla zai ga waɗannan mala'ikun, ya diba ya ga duk ni'imar da aka bashi ta duniya ba ta da wani amfani yanzu, ba za ta iya kare shi da komai ba. Zai koma gurin Allah ya shiga cikin azaba, ya shiga cikin wuta, yana madawwami a cikin wannan azabar ta Allah, babu wanda ya isa mishi magani. Fa iza hum mublisun, sai gashi bayan an ɗauke rai an kai su cikin kabari, kabari na matsarsu. Sa'annan mala'iku sun zo sai mishi tambaya, man rabbuka, yana ha ha la adari, wa ma dinuka, yana faɗin ban sani ba, wa ma ilmuka, bai da wani ilimi in ba ilimin tara dukiya ba, wa ma sha'anu hadha allazi bu'isa fikum, menene sha'anin Annabi Muhammad, bai sa Annabi Muhammad ba. Ƙasa ta riƙa matsar shi, ga azaba na a buɗe mishi wani underground connection daga wuta, kabarin shi ya koma mishi wani irin rame na wuta, garwashi ne na wuta wanda da za a ɗibi garwashi ɗaya a kawo shi daidai saman farko da ya ƙona duniya da abin da ke cikinta. Haka Allah maɗaukakin sarki da mishi azaba. To menene amfanin dukiyar da ya tara? Ashe ta lalace. Kai da kake ta sallah Allah bai baka dukiya ba, yana ne yana cika account ɗinka na lada. Kwatsam mutuwa ta zo ɗaukaka, sai ka ga mala'iku masu farfarin shiga an zo an ɗauki ranka cikin sauƙi, a kai ka cikin ramin aljanna a jefa, ga hitillu na aljanna, ga ƙamshin abincin aljanna, ga ni'imomin aljanna. Ashe da kai da shi wane ne ya fi samun nasara? To sai mun tabbato akan addini. Duk jarabawa da kake gani ka dage akan addini. Sahabbai sun ga da tafi taka, su as-siddiqul akbar sun ga da tafi taka. Akwai hadisai, akwai ayoyi, amma kuma gashi lokaci ya riga yayi. Kamar yadda muka yi alkawali, ana gwada mini lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau nan ne za mu dakata da karatunmu, sai gobe za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.